Matar da mijinta ya mutu, ya rasu, ya za a kira sunanta da Turanci? Shine muka kawo wannan kalmar widow. Widow ana kiran shi da widow, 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 haka ake faɗan shi. So kada ku yi mistake a wannan ku ce akwai abin da ake kiran shi divorce. Divorce yana nufin matan da misali an sake ta ne, mijinta na nan a raye. So ita da iya kiranta divorce, she is not a widow, saboda ba wai mijinta ya mutu bane. Kawai dai kalma ɗaya ne. Matan da dai mijinta ya mutu ana kiran shi da what? Ana kiran shi da widow. Misali yanzu zan iya cewa the widow was so generous to her